Kotu ta sake dakatar da jam'iyyar PDP gudanar da babban taronta na ƙasa. Orji Uzor Kalu ya ce ana yunƙurin tsige shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio. Cristiano Ronaldo ya ce zai daina buga ƙwallo nan da shekara ɗaya. Kanin labaran kenan, yanzu kuma ga cikakkun su. Sunana Yohannes MD Ibrahim. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta sake hana jam'iyyar PDP gudanar da babban taronta na ƙasa da aka shirya yi a Ibadan a jihar Oyo daga ranar 15 zuwa 16 ga watan Nuwamba. Kotun ta kuma hana hukumar zaɓen Najeriya INEC sa ido kan taron da aka sa ran za a zaɓi sabbin shugabannin jam'iyyar na ƙasa. Mai shari'a Peter Lifu ne ya bayar da wannan sabon umarni a ranar Talata bayan sauraron ƙarar tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido, wanda ya koka cewa an hana shi damar siyan fom ɗin neman shugabancin jam'iyyar. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bayyana cewa sama da kashi 75 cikin ɗari na yara a jihar Katsina na fama da talauci ta fuskoki da dama, inda suke rasa muhimman abubuwan rayuwa kamar lafiya, abinci mai gina jiki da ilimi. Shugaban ofishin UNICEF na Kano, Rahama Farah, ne ya bayyana haka a yayin taron horaswa na shugabannin ƙananan hukumomi 34 a jihar Katsina, wanda aka shirya don tattauna hanyoyin rage talaucin yara ta hanyar tsarin kariyar jama'a mai dogaro da sahihan bayanai. Rahama ya bayyana cewa bayan hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS da sauran hukumomi sun nuna cewa yawan mace-macen yara a jihar ya kai 159 cikin haihuwa 1,000, wanda ke nufin yaro ɗaya cikin shidda baya kai shekara 5 da rai. Tsohon gwamnan Abia, Sanata Orji Uzor Kalu, ya yi zargin cewa lallai an shirya yunƙurin tsige shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio. Da yake zantawa da manema labarai a majalisar, Kalu ya ce batun ba jita-jita ba ne domin wasu 'yan majalisa sun taɓa tattaunawa kan hakan, sai dai shirin bai yi nasara ba. Kalu ya bayyana cewa shi da wasu abokan aikinsa ba za su taɓa yarda da irin wannan yunƙuri ba, yana mai kira ga 'yan majalisu su fifita zaman lafiya, haɗin kai da muradun ƙasa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta miƙa takardun shaidar nasara ga gwamnan jihar Anambra Chukwuma Soludo da mataimakinsa Onyekachukwu Ibezim. An miƙa takardun ne a ranar Talata a Awka ta hannun kwamishinan INEC mai kula da zaɓen jihar Kenneth Ikegwu, kwana biyu bayan an tabbatar da Soludo da Ibezim a matsayin waɗanda suka yi nasara, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Wannan na nufin cewa INEC ta tabbatar da sake zaɓen Soludo da Ibezim a matsayin gwamna da mataimakin gwamnan jihar Anambra. Tauraron ɗan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar Portugal Cristiano Ronaldo ya tabbatar cewa gasar cin kofin duniya ta shekara mai zuwa ita ce za ta zama ta ƙarshe a rayuwarsa ta buga ƙwallon ƙafa. Ronaldo, wanda yanzu yana da shekaru 40 a duniya, ya ce ya ci fiye da ƙwallaye 950 a matakin kulob da ƙasa, kuma yana shirin yin ritaya daga ƙwallon ƙafa cikin shekara ɗaya ko biyu masu zuwa, kamar yadda jaridar Punch ta wallafa. Hakan ya faru ne a wata tattaunawa ta bidiyo a taron da aka gudanar a Saudiyya, lokacin da aka tambaye shi ko gasar World Cup ta 2026 za ta kasance ta ƙarshe a gare shi, inda ya tabbatar da hakan sakamakon lokaci ne da ya dace ya ajiye takalminsa. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanun su. Kotu ta hana jam'iyyar PDP gudanar da babban taron ta na ƙasa. Ana yunƙurin tumɓuke shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio a cewar Orji Uzor Kalu. Cristiano Ronaldo ya ce zai daina buga ƙwallo nan da shekara ɗaya mai zuwa. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanisu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.